Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 25 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 23 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce akwai ƙarin gwamna mai ci guda da ke shirin komawa cikin jam'iyyar APC. Ganduje ya bayyana haka ne yayin taron da aka yi a Abuja, wanda ya ce a halin yanzu jam'iyyar PDP na shekar mutuwa, wanda hakan ya sa mutane da dama daga cikin ta ke ficewa tare da komawa jam'iyyar APC. Gamayyar gwamnonin jam'iyyar APC a Najeriya sun jaddada goyon bayan su ga shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake fitowa takarar shugaban ƙasa a karo na biyu. Shugaban gamayyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, shine ya tabbatar da haka, wanda ya ce sun gamsu da salon tafiyar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu 100%. Gwamnan jihar Akwa Ibom ya umarci kwamishinoninsa da masu bashi shawara da sauran waɗanda yake suke da mukaman siyasa a jihar da su shirya ficewa daga jam'iyyar su tare da komawa jam'iyyar APC ko su ajiye mukaman su. Gwamnan jihar Umo Eno shine ya bayyana haka da kansa yayin da yake bayani dangane da matsayar da ya cimma na sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar wato APC. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya dawo da ma'aikatar yada labarai ta jihar bayan da tsohon gwamnan jihar ya rushe ta. Gwamnan ya kuma naɗa Farfesa Muhammad Sani Bello a matsayin kwamishinan yada labarai na jihar bayan sauya shi daga ma'aikatar ilimi ta jihar. Matatar mai ta Dangote ta sanar da rage naira 15 kan kowace lita a gidajen mai da ke wato da suke hulɗa da su. A wata sanarwa da matatar ta fitar a jiya, ta ce a halin yanzu za a dinga sayar da kowace lita kan naira 875 a jihar Legas, sai naira 885 a kudu maso yamma, da kuma naira 895 a shiyoyin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, sannan naira 905 a shiyoyin kudu maso kudu da arewa maso gabas. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane huɗu, ciki har da sojoji biyu, a jihar Benue. An hallaka mutanen yayin da 'yan bindiga suka kai hari yankin Ijaha Ikobi da ke karamar hukumar Afa ta jihar ranar Laraba. Shugaban karamar hukumar Afa, Adam Ugola, ya tabbatar da lamarin jiya Alhamis. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Amadadin kwa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.